Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar damfara na marubuciya Rabi'atu Abdullahi. Ta ji daɗi sosai ba kaɗan ba, don duk sanda ta kasa karanta Alƙur'ani ba ƙaramin ciwo abin ke yi mata ba, inda gizo ke saƙar shi ne da aka fiddo hijaban zuwa makarantar, dogayen hijabai ne tun daga sama har ƙasa. Ta ƙafarta ya rufe, ga safa ga kuma niƙaf. Ta ce, "Tabɗi, ni wallahi ba zan iya sa niƙaf ba." Ai kuwa daurewa za ki ki koya dota don ammanki na so, ba ki ga yadda ya dinga roƙona a kan a tabbatar kin saka ba. Ta ce, "No, haƙuri zai yi Daddy, ko mask ba na iya numfashi in na saka balle niƙaf." Haka Dad ya ƙyale ta, Mami kuma farin ciki ya cika ta daga yadda Rafiq ke nan nan da al'amarin Janna. Tana fatan Allah ya sa abin da take zato ne, don jiya zuwa yau kaɗai ta gama gane Janna na matuƙar son Rafiq ba tare da ita kanta ta sani ba. A ranar Mira ta zo, dama tun kan zuwanta Janna ta sanar da su Mami tare da neman alfarmar Mira ta zauna tare da su. Cikin ƙauna suka tabbatar mata ai babu maganar alfarma don Miran ma 'yarsu ce, suna ƙaunarta tunda tana ƙaunar Janna. Ɗaki na daban aka shirya mata kamar yadda aka shirya wa Janna. Siyayya Mami ta yi musu online. Kana bayan zuwa ta ba su black ATM ɗin Dad suka je suka ƙaro duk abin da suke so. Rayuwa a gidan iyayen Janna abin ba a magana, farin ciki, jin daɗi, walwala, kwanciyar hankali sun samu gurin zama a rayuwa Janna da Mira. Su da Janan sun haɗe kansu kamar wasu ‘yan uku. Mami ba ƙaramin farin ciki da jin daɗi take yi ba in ta kalle su. So da yawa haka za ta dinga hawayen farin ciki da jin daɗi tare da godiya ga Allah. Ɗaya kawai gare ta, yanzu ga shi cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya ƙara mata biyu sun zama uku, ga kuma ɗan autanta Aslam da ta ƙwace a hannun Mira. Tausayi yaron ke bata musamman da ta ji ai tsintarsa su Janna suka yi, don ta yi ram da shi, ta shiga kulawa da shi, ta laƙaba masa suna Auta. Dad ma ya taya ta, abin gwanin ban sha'awa. Kamis da su Gideon sun samu Rafiq kamar yadda ya sanar da Janna, dukansu kuma ya ba su aiki a manyan kamfaninsa da ke ƙasar nan da waje. Cikin farin ciki kuma ya yaba musu a kan ƙoƙarinsu kan ƙasar Barmaniya. Sai dai Abbi ya ce a'a, Habib da Lamin da James su ya dace a bawa aikin kamfani, Gideon da Kamis kuma ya tura su hukumar tsaro ta farin kaya. Har gida suka zo suka yi wa Janna godiya, wanda tsananin farin ciki ya sa ta kira Rafiq ta dinga zuba masa godiya. Makaranta yana tafiya lafiya lau, direba ke kai ta ya dawo da ita, in kuma Rafiq yana da lokaci yakan kai ta ko ya ɗauko ta. Sannan a hankali ta cinye rabin shekara, a lokacin kuma samari suka ce bismillah ga rayuwar Janna, ‘ya'yan manya masu tashe da ji da kuɗi da kyau, kusan kullum sai an ce ana sallama da ita, wasu kuma ta hannun Daddy suke biyowa ta hanyar iyayensu. Abu ɗaya da yake ce musu shi ne su nemi so a wajen Janna, shi duk wanda ta zaɓa a wajensa alhamdulillah. Mira kam tuni suka daidaita da Kamis, soyayyarsu suke ruwa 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 don har Dad na batun sa musu rana. Kasancewar Dad ya sa Mira ita ma Islamiyya ya sa tare suke zuwa kuma su dawo. Yanzu ma sun fito daga ajinsu don aji ɗaya suke, kasancewar Janna na da saurin ɗaukar karatu, suna rungume da littattafansu a ƙirji, hijabansu har ƙasa, ba ka ganin komai na jikinsu ne sai hannayensu da fuskokinsu. Daga gefen inda amma ko direba ke tsayawa ɗaukar su suka tsaya, ganin yau ba a zo musu da wuri ba. Suka ci gaba da hirarsu hankalinsu kwance.
Janna na ta dariyar labarin yadda James ya faɗa son wata 'yar liman, irin yadda take gara shi da kuma yadda yake nuna soyayyarsa ya sa Jay yake ta dariya. Don in ba ta manta ba, James ma cewa ya shi bai yarda akwai so ba gaba ɗaya a duniya. So yanzu da ta ji labarin irin labarin, maimakon ta tausaya mai, shi ma abin yake ba ta dariya. Tun daga nesa Malam Abdulra'uf ya kafe ta da ido. Allah ya sani tun zuwanta makarantar ta gama tafiya da imanin shi, dannewa kawai yake yana haɗiyewa, sai da yi dauriyarsa da jarumtarsa yanzu sun gaza. Don haka kawai sai ya tunkare su, gabansa na dukan uku-uku na irin amsar da zai samu. Sallamar da ya yi musu ce ta katse musu hirarsu. Janna ta haɗiye dariyarta, sai dai murmushi ya kasa barinta, ita hankalinta ma baya kansu, sai kawai gani ta yi Mira ta matsa can gefe, shi kuma ya matso tare da sake mata sallama. Sai lokacin ta ɗago ta kalle shi, ta kuma amsa masa sallamar cikin nutsuwa da girmamawa. Malam Abdulra'uf ya gyara tsayuwarsa, kana cikin sanyin murya da saita lafazinsa da son jan hankalinta ya ce, "Malama Firdaus, ya karatu?" Ta ce, "Alhamdulillah malam, ai kuna ƙoƙari da mu, Allah ya saka da alkhairi." Ya ce, "Amin amin Firdaus, dama ina son yin magana da ke ne in ba damuwa. Allah ya sa ba zan takura ki ba." Cikin sauri ta girgiza kai tana ɗan murmushi, don Malam Abdulra'uf yana cikin malamai masu hankali da natsuwa a makarantar, ga kuma girmama ɗalibai. Ba sa damuwa da wai ƙasa suke da shi ko sama. "Haba malam, wallahi ba komai, dama ga shi ba a zo ɗaukar mu ba." Ya ce, "To masha Allah." Sai ɗan shiru ita ma haka tana jiran jin me zai ce, sam bata kawo komai ba a ranta, sai da ta ji kalamansa mamaki ya rufe ta. "Wato maganar gaskiya Firdaus, na daɗe ina ƙaunar ki tun ranar da kika shigo makarantar nan matsayin ɗaliba kika ɗauki hankalina, har kuwa zuwa yanzu ban samu ya dawo gare ni ba. To gaskiya ina son ki Firdaus, ina ƙaunar ki, ina fatan kuma ki kasance iyali a gare ni. Ina fatan babu wanda ya riga ni, don in hakan ya faru tabbas ba zan ji daɗi ba, sai dai zan taya kowaye da addu'a, tunda ni da ke mun san nema cikin nema haramun ne." Shiru ta yi cikin tunanin me za ta ce masa, ita ma fa tana mamaki gaskiya yadda ake yabon Malam Abdulra'uf a makarantar tare da kauda kan shi a kan 'yan mata da kuma nutsuwarsa, uwa uba iya wankansa ya sa mamaki kasa sakinta. "Ba lallai sai kin amsa ni yanzu ba Firdaus, ki je ki yi tunani, zan jira ki kuma insha Allah zan girmama duka wani hukunci da kika yanke. Na gode malam." Shi ne abin da kawai ta iya cewa. Malam Abdulra'uf ya juya ya wuce tare da yi wa Mira godiya. Tana shirin yin magana Mira ta nuna mata Rafiq da ke jingine jikin motarsa yana kallon su. Sai ta haɗiye abin da za ta faɗa ta nufe shi, ita ma Mira ta rufa mata baya. Kafin su kawo gare shi ya buɗe motar ya shiga, tana zuwa ita ma ta buɗe gefensa ta zauna, ita kuma Mira ta buɗe baya ta shiga. Tana rufe ƙofar ta karkata gare shi ta ce, "Barka da yamma Hamma Rafiq, ina wuni?" Da ƙyar kamar an masa dole can ƙasa ya amsa ya ce, "Lafiya." Ita ma Mira ta gaida shi ya amsa mata da kyau ba kamar yadda ya yi wa Janna ba. Yadda ya amsa wa Mira ya sa ta juya ta kalle shi, sai dai shi hankalinsa na kan titi. Ta ji ba daɗin abin da ya yi mata sai ta kawar da kai. Can kamar wadda aka tsikara ta juya baya ta dubi Mira. "Samira, kin san wani wai Malam Abdulra'uf wai sona yake? Allah na yi mamaki." Samira da ke baya tana chatting da Kamis ta aje wayar ta ɗago ga Janna. Ita kam ba ta sakewa a gaban Rafiq. Mugun kwarjini yake yi mata sosai. Ta ce, "Kai haba dai." Gyara zama je ta yi tana sake fuskantar Mira.
Wallahi ni fa mamaki da kunya ya bani yadda ake cewa baya kula mata, kuma ni ma na gani don tun shigar mu makarantar tsakaninmu da shi gaisuwa, ga shi nutsatstse ga hankali, ni wallahi duk ma sai na rasa me zan ce mishi. Ta ce lallai abin da mamaki, bari kawai daɗin da na ji ya ce in je in yi tunani, sai daga baya na sanar da shi abin da na yanke. Ke me ke ganin ya kamata na ce mishi? Ki bari mu je gida mu huta tukunna, daga nan sai mu yi shawara. Da haka Ji ta juya tana kallon titi, sai kuma ta sake juyowa. Ina ganin amsa masa kawai zan yi Mira, don ni dai ya fiye min su wancan tarkacen su Jabir ɗin da suke takura min. Ki dai bari mu yi shawara da Mami. A daidai lokacin suka ƙarasa gate ɗin gidan, mai gadi ya buɗe masa ya shigar da motar, sai dai tun kan ya gama fakin Janna ta ɓata rai. Mira, kalli wancan nataccen Sabir ɗin, ni wallahi ya takura min, na ce ba na son shi ba na son shi, amma ya nace. Tana gama mitar ta ɓalle murfin motar ta fice cikin fushi ta nufe shi. Sai Mira ce ta yi wa Rafiq godiya, bai tsaya amsa mata ba ya yi ribas ya fice a zafafe zuciyarsa na tafasa. Da daddare ya samu Dad har gida bayan ya kira shi ya tambaya in yana nan, ko da ya ji tattaunawa suka yi sosai sannan ya yi masa sallama cikin jin daɗi ya wuce. Ko da Dad ya ce bari ya turo Janna, cewa ya yi ya ƙyale ta kawai, sauri yake. Yana hanyar komawa gida Baba Alhaji ya kira shi kan yana neman shi, bai wuce gida ba ya wuce wajen Baba Alhaji straight.